Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. Jami'an kwastam wato Duwan na ƙasar Nijar sun kama wasu kaya da aka yi hani da shigowa a dokance. Christopher Musa ya zama ministan tsaron ƙasar Nijeriya tare da niyyar magance matsalar da ke ƙara ƙamari, musamman a yankunan arewacin ƙasar. Ko me ke matsayin asusun Kareni da ke kula da tsohin ma'aikatan gwamnatin ƙasar Nijar da ake so a soke? Makarantar EPSP da suka ƙware wurin koyar da aikin likitanci a faɗin ƙasar Nijar su suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na wannan mako. Yanzu ko ga labaran kamar yadda suke. A ranar Litinin ɗinnan 1 ga watan Disamba 2025, hukumar kwastam ta ƙasar Nijar ta kama wasu kaya da doka ta yi hani da shigowa da su saboda illolinsu. Game da haka, Abdulaziz Abdulhadi ya haɗa mana rahoto.
Hukumar kwastam ta ƙasar Nijar ta yi nasarar cafke wasu sandunan sinadari mai fashewa na dinamita da aka yi ɓadda kama da ɓoye su cikin buhuwan kayan masarufi da ake shigowa da su daga waje, musamman garin fulawa, a ranar Litinin 1 ga wannan wata na Disamba. Kimanin jimillar sanduna 8,567 na sinadarin dinamiti ne aka gano, waɗanda shigarsu cikin ƙasa na buƙatar dokoki na musamman. Saɓanin haka suna iya shiga hannun ɓata gari, lamarin da zai ƙara ƙarfafa cibin aikata miyagun laifuka. Wannan dai ita ce nasara ta biyu makamancin wannan da jami'an ofishin kwastam na saman hanyar shiga babban birnin Yamai suka yi a cikin shekarar 2025. Shugabar ofishin na kwastam, Laftanar Kanar Fatima Salifu Marafa, tare da dukkanin tawagarta sun gabatar da kamun abubuwan fashewar ga darakta na binciken kwastam, leƙen asiri da binciken haɗari, Kanar Rabi'u Guzai, wanda ya wakilci babban darakta na kwastam. Kanar Guzai ya nuna godiya tare da ƙarfafa gwiwa ga dukkanin ma'aikatan ofishin kwastam na saman hanyar Yamai bisa kan nasarorin da suke samu. Daraktan ya kuma tabbatarwa shugaban ofishin cewa za su ci gaba da ba su goyon baya tare da ƙarfafa su domin su ƙara himma wajen bincike don yaƙi da zamba da safarar kayayyaki masu haɗari ba tare da sassauci ba. Abdulaziz Abdulhadi, Almansur TV.
A wannan makon ne Janar Christopher Musa ya zama ministan tsaron ƙasar Najeriya. Wannan labari ya sha hankulan al'ummar Nijeriya, musamman arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro. Ko wane ne Christopher Musa? Game da haka, Laminu Gwanda ya haɗa mana rahoto.
Janar Christopher Gwabin Musa, wanda aka haife shi a ranar 25 ga watan Disamban shekarar 1967 a Sokoto, kuma ɗan asalin Zangon Katafa, jihar Kaduna ne, ya yi aiki a tukuru a fannin soja, wanda kuma hakan ya kai shi ga samun babban mukami a fannin siyasa. Bayan ya kammala karatu a kwalejin tsaro ta Najeriya a shekara ta 1991, Musa ya ci gaba da hawa mukamai a rundunar sojin Najeriya, inda ya riƙe manyan mukamai masu muhimmanci. Waɗannan mukamai sun haɗa da zama babban jami'in ma'aikata mai daraja ta ɗaya, Staff Officer 1, a runduna ta 81, sannan kuma ya jagoranci ayyuka masu muhimmanci, musamman a matsayin kwamandan yankin ayyuka na haɗin kai, Commander of Operation na haɗin kai, a shekara ta 2021. Haka kuma ya yi manyan karatu a jami'ar Legas kan kula da harkokin tsaro da kuma diploma ta manyan dabaru na tsaro a ƙasar Sin. Janar Musa ya kai ya matsayi mafi girma a cikin sojoji lokacin da aka naɗa shi a matsayin babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, Chief of Defense Staff, mukamin da Majalisar Dattawa ta tabbatar a watan Yulin shekara ta 2023. Bayan sauya shi daga shugaban hafsan sojoji, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi ya Christopher Gwabin Musa a matsayin ministan tsaro na Najeriya a ranar 2 ga watan Disamban shekara ta 2025, inda ya maye gurbin Malam Badaru Abubakar da ya ajiye mukamin bisa wasu dalilai na kansa. Laminu Gwanda, Almansur TV.
Gwamnatin ƙasar Nijar Ta soke asusun da aka keɓe don kula da kuɗaɗen ma'aikatan da suka yi ritayar aikin gwamnati a ƙasar. Kareni. Ko menene matsayin Kareni? Da ma makomar ma'aikatan da suka yi ritayar? Sha'ibu Bego, tsohon malamin makaranta ne a Maraɗin Nijar, ya yi tsokaci.
25 ga wata Nuwamba da ya mutu ko aka ɗauki doka ko ƙuduri da hannun president da ya sa hannu na an roshe Kareni. Kuma 32 ga wannan wata aka maida ta hannun ministan kuɗi da ke prime minister, kuma aka ƙirƙiro wani sarushi wanda za a kulawa da aikin nan na Kareni. To Kareni, turanci dai Kareni, da Hausa abin da ake nihi asusu ne na musamman da aka keɓe don kuɗin 'ya'an tare da ke hannun gwamnati a zuba su can a zanki biyan mu wata zuwa wata. Ita ce Kareni. Yau ina zaton shekara ta 13, 2012 aka ƙirƙiro ta. Amma ko tamma guda ba a taɓa ɗaukowa ba namu na an tare aka ba ta ta bamu. Kenan ba ta yi aiki ba har aka rushe ta. Dalilai wannan gwamnati ya san su. Yanzu dai an maida mu ga ministan kuɗi, kuma an ƙirƙiro sarushi na musamman da za a kulawa da wannan aiki na Kareni. Kenan ba Kareni, don mutane su gane da abin da ake nihi. Don kuɗin da nake muku su ne, duk in wata ya mutu biyan ka sai an haɗa 6% a maida su ganga, saboda zuwa gaba su ne za a maido maka. Ba ka lahiya ne, menene ya same ka, komi da komi su ne za a tattarwa a maido maka, ana biyan ka duk wata. Ba mu yanke shari'a tun yanzu mu ce gashi gashi abin da ya faru. A'a, mun dakata mu gani in sabon shekara ta kama a ci gaba da biyan mu kamar yadda aka saba. Don kan muna gudun kawacin ta faru, don kuɗaɗen da yawa ne. Mu wajen 40,000 ne. Mu wajen 40,000 ne.
A ƙasa.
An tare na gwamnati.
A ƙasar Nijar.
Da ƙasar Nijar. To kaga da yawa ne ko? Da yawa ne. To kayan wannan addu'a ta kamata Premier Minister shine home ministan kuɗi. Premier Minister shine ministan kuɗi. Kuma inda ba mance ba ko Cani ya ba shi wuƙa ya ba shi nama. Kenan ya kula da mu a zankin biyan mu duk wata ya mutu daidai lokaci. Ko dai ya mutu ba a biya mu ba dai, ka a wuce 5 ga wata ya zamanto an biya jama'a. Kuma abin zan ce ma jama'a, haƙuri za mu mu duka. Allah sa wanga abu ya zama alheri, ya zamanto kuma kiran gada ne wajen maiya sun saurare mu, kuma komi da ya faru ya zamanto dai nan jiha a samu sarushi na musamman wanda za kula da wannan abun. Dan an rushe Kareni, an maida mu ministan kuɗi ko an yi babban darakta wanda za kula da wannan aiki can ya mai ko ya zama to nan ma ko muke gare mu mu je mu gan shi kamar lokacin Kareni, dan a shaye mu hawaye, kuma a zanki sauraron mu, a zanki sauraron 'yan antare, a zanki sauraron mu, tun da dai ba a ce a tsotse mu a yadda shi.
Makarantar EPSP da suka shahara suka ƙware wurin koyar da aikin likitanci a faɗin ƙasar Nijar su suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na wannan makon. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin abokan aiki, ni Maimuna Ibrahim nake cewa masu kallon mu, mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa. Ni dai ban ce ba.